To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Divine Aliyu Zing sunana. Yau 2 ga watan 6, 2025. Alhamdulillahi, masha Allah, musulunci yana bunkasa, musulunci yana samun karbuwa a ƙasar Taraba entirely. Mutane suna shiga musulunci on a daily basis. Mutane on a daily basis. Mutane suna shiga musulunci, suna gane gaskiya. Alhamdulillahi, bara a wayi gari a wuni ba a samu mutum ɗaya zuwa biyu da suke karɓar musulunci a nan Taraba ba. Da'awa yana tafiya. Alhamdulillah, ina tare da, a hannun dama na ina tare da ɗan uwa Pastor Musa, wanda alhamdulillahi an bashi musulunci a yau ko?
Na'am, na'am.
A yau 2 ga watan 6 a garin Zing, Malam Manga, limamin masallacin Izala Ahli Sunna wal Jama'a na branch na Zing, Taraba State, ya bashi musulunci a wannan gari.
Na'am.
Pastor ne shi, alhamdulillahi, za mu ji daga bakin shi, zai gabatar da kanshi yanzu, sai mu ci gaba insha Allah. Sannan ya gane gaskiyar musulunci kuma ya karɓi musulunci, kuma insha Allah zai tafi da musulunci.
Na'am.
Pastor ne sosai, abinda kuka gani a hannun shi za mu nuna muku, kun ga ga kwalan shi.
Na'am.
Yana da kwala, pastor ne, yana da kwala. Sannan ga takardun pastor shi duka, za mu zo mu introducing ɗin shi insha Allah bayan preamble, ma'ana introduction kenan. To, pastor, bismillah.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Ni ne mai suna Musa, ko in ce Reverend Musa Daniel, ko in ce Bala, wanda ni na fara aiki na a Jigawa.
Na'am.
Ni faston ECWA ne cikakke.
Na'am.
Da na fara aikin ECWA na a Jigawa, Daga Jigawa na zo Gombe.
Na'am. Na'am.
Daga Gombe na koma cikin Jalingo nan.
Na'am.
Daga Jalingo na koma na tafi Benue, Makurdi.
Na'am.
Daga Makurdi na kara koma Port Harcourt. Daga Port Harcourt na sake koma Makurdi.
Na'am.
So a Makurdi ne sai Allah ya yi shirya na, wanda na fahimci gaskiya. Domin na je Jerusalem har sau biyu.
Ka je Jerusalem har sau biyu?
Na je Jerusalem har sau biyu.
Masha Allah.
Kuma tafiya na Jerusalem ya sa ni har ma ni ma na ce a'a, gara in musulunta, in karɓi addinin Krista, addinin Musulunci. Domin na fahimci cewa addinin Musulunci shine addinin gaskiya, shine makasudin musulunta na a Zing. Ni full ordained reverend ne na ECWA. Kuma na yi makarantar ECWA Theological College Zalanga, Bauchi. Na kuma yi All Nation for Christ Bible Institute in Benin, Edo State.
Akwai takardun a nan?
Duka akwai takardun a nan.
To, nuna mana bayan ɗaya.
Na'am. Na yi All Nation for Christ Bible Institute Benin, Edo State, shine wannan. Na gama shi 2010 a cikin All Nation for Christ Bible Institute Benin.
Benin na gane, Benson Idahosa.
So, yawa. Benson Idahosa. Na kuma yi ECWA Theological College Zalanga, Bauchi State. Na gama shi 2015.
Na'am. ECWA Theological College.
ECWA Theological College Zalanga.
Na'am.
Na gama shi. Ina da kuma wasu attending wanda na yi a matsayina pastor a Benin. Gashi nan a nan, wadda sai fastoci ne wanda ordained pastor shine za su yi attending wannan. In kai ba ordained pastor ba, za ka yi attending wannan ba. Na yi kuma wanda kuma kowa da kowa zai attending a Jos. In muddin za ka fita kasan waje yin bishara, baka da tsoro, baka da wani fargaba, to za ka yi attending wannan. Ana ce mishi ƙungiyar Sabo Rai.
Za ku fita bishara ne na wa'azi wanda za ku fita kauyuka da birane. Wannan tafiya lokacin mun tafi a Ghana ne. To shine muka tafi wannan.
Masha Allah.
To ga kuma national ID card nawa lokacin ina pastor na Gombe, a ECWA Church Fantami Gombe.
No.
To daga wurin na taso, aka mayar da ni cikin Port, daga Port aka mayar da ni
Annabawa a zuriyarsa. Sai ya zama mafi yawancin annabawa daga cikin wa? Daga cikin zuriyarsa suka fito. To shi yasa zaka ji Allah ya raba gaddama. Ba wani wanda ya isa ya tutiya ya ce Annabi Ibrahim nashi ne cikin Yahudawa ko Nasara, dan dukkaninsu sun ce nasu ne, Kiristoci sun ce nasu ne. Kun lura? Nasara, Yahudawa sun ce wa nasu ne. Sai Allah ya raba gaddama ya ce ma kana Ibrahim Yahudiyan, sai ce wala Nasraniya. Ai ba Annabi Ibrahim ba Yahudi ne ko ba Nasare ba ne. Da haka Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne kuma ba Yahudi ba ne. Allah ya ce walakin kana hanifan muslima. Shi ne shi Annabi Ibrahim ya kasance wani ne hanif ne, jagora ne mai karkatowa zuwa ga Allah cikin musulmi ta abin da ya shafi musulunci. A wani aya ma ce huwa sammakun muslimina min qabl. Allah shi ya sanya muku suna musulmi. Da haka duk annabawan Allah musulmai ne. Wani ya ce a tambaye mu, shin Annabi Isa ma musulmi ne? Eh, musulmi ne, saboda ba Kirista ba ne. Annabi Isa bai ma taɓa sanin addinin Kiristanci ba tun da yake, kuma bai taɓa kiran kanshi Kirista ba. Da haka shi musulmi ne. Idan kana so ka gane cewa meye musulunci, shine ka tambayi ma'anan meye musulmi. Musulmi shine wanda ya miƙa wuya ga Allah. To kuma duk annabawa sun miƙa wuya ga wa? Musulmi shine mutumin da ya yarda ya bauta wa Allah shi kadai. Kuma duk annabawa sun bauta wa Allah wa shi kadai. To haka wannan ita ce ma'anan musulmi, ba wai wata kalma ba ne, ba wata abu yake ɗauka ba. Da haka annabawan nan dukkaninsu ba wani wanda ba musulmi. Annabi Musa musulmi ne, Annabi Yusuf musulmi, dukkan wa'annan musulmai ne. Kawai dai kalman musuluncin ne a yaransu ba ita suke a da musulunci larabci ne. To da haka in na fassara musulunci zai kuma wani kalma a turanci. Kamar misali, kaga idan na ce musulmi, na musulunta, kaga I submit myself to Allah. Wato kaga submitting ɗin kanka da kai, ka ce "I submit myself to Allah", to ya nuna cewa kai musulmi ne. Kalmar musulmin kenan, submitting kenan. To kenan duk mutumin da ya miƙa wuya zuwa ga Allah, baya shirka, ya bi Allah kuma ya yarda da manzancin manzo Allah, shikenan ya cika musulmi, zai ci gaba da sallah kawai. To saboda haka a wannan matakin za mu iya fahimta cewa duk wannan annabawa da Allah ya ce aiko su, wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, sai ce me? Ani ibudullah, sai Allah ya ce wajtanibu taghut. Mun aika wa kowane manzo, mun aika wa kowace al'umma manzo, dukkaninsu abin da suke faɗawa mabiyansu shine ku bauta wa Allah, ku nisanci dagutu. Ashe shine musuluncin, bauta wa Allah da kuma nisantan duk abin da ba Allah ba, kar a bauta masa, shine me? Sawa'un ka kira kanka musulmi ko baka kira kanka wa musulmi ba, ka zama wa? Ka zama musulmi. Shine ma'anar musulmin. Haka in ka ji mun ce maka Annabi Isa musulmi ne, to muna nufin cewa ya bauta wa Allah kuma ya nisanci dagutu, da haka yasa ya zama musulmi. Kai kuma da muka ce maka kai ba musulmi ba ne, saboda kai da ka bauta wa Allah kai kadai, shi kadai ba. Dalilin da yasa kenan baka karɓar sunan musulmi. Haka ko a cikin musulman ba kowa ke karɓar sunan musuluncin ba. Ba kowa ya zama musulmi a cikin masu da'awan wa, sai wanda ya yarda da wannan ka'idan. Yanzu haka da mutum zai zo yana sallah, in aka ga watan azumin Ramadana a yi da shi, idan a lokacin aikin hajji ya je a je da shi, amma tantagaryen matsafi ne, wannan ai ba musulmi ba ne, tantagaryen matsafi ne. Haka kaga a nan a suna yana amsa cewa shi musulmi ne, amma kuma a tsarin musulunci shi ba musulmi ba ne, saboda bai cika ka'idar ba. Shikenan, ashe ba suna ba ne abin, ana nufin ka'idar da zaka cika ka zama wa? Zama musulmi. Shine abin da ake magana akai. To wasu ba sa ganewa, shi yasa nake wannan jawabin, saboda me?
Abinda su suke fahimta daban, abinda su suke fahimta daban, abinda kuma asalin abin yake daban. Da muke da lokaci 15 ko? To saboda haka kaga anan yana nuna mana haka. To sai Allah ya sanya wannan kalma ta la ilaha illallah ta zama baqiya. Wala ba wata gwamnati za ta yi fada da wannan kalma. Haka za a ci gaba da tafiya haka. Musulmi ba zai gushe ba, yana ci gaba da bautawa Allah ɗaya. Haka duk abin da kafirai za su yi, za su yi ne su gama. Amma wallahi sai sun je sun gama aiki, sun kwanta bacci, kafin su tashi aiki ya dawo baya. Allah ya sake raya addininsa. Wala duk inda ka san addinin Allah yake, ba za a kashe addinin Allah ba. Wallahi sai an bautawa Allah a doron kasa, ko a ina ne sai an bautawa Allah. Ka'ida ce. Yawwa, haka duk inda ka sani akwai na banza, sai kaga na Allah a wajen. Allah ya ajana shi a wajen. Duk inda kaga ana shirka, sai kaga Allah ya dago nashi a wajen, yayi fada da abin. Duk inda ka zaka je ka duba ka gani, duk inda ka je ka tar da gungun mabannata, sai Allah ya dago musu da wani wanda ya zama musu matsala, zai yake su. Kun lura? Haka abin yake. Haka mutane kawai su yi haƙuri. Duk wannan abin da muke yi, wani zai ji haushi, wani zai ji ba daɗi. Eh, matsalar ka ne yasa Allah ya tayar da mu, saboda mu gaya ma ka gyara. Saboda irin ka ɗin da Allah ya ce mu tashi mu yi wa'azi. Saboda kafircin ka ne, da ba kafircin ka da ba mu tashi mu wa'azi ba, da ba biɗa ka da ba mu tashi mu yi ba, da ba shirka ka duk ba da ba da tashi. To amma dama asali dama ai kanan nasu ummatan wahida ne. A da mutane suna kan tafarki ɗaya ne. Da asali ba ma shirka, ba wani komai, ana bin Allah ne. Daga baya ne ai da mutane suka lalace, sai Allah ya turo annabi Nuhu dan ya mayar da su asalin tafarkin su. Tunda annabi ya faɗa ce kowane mutum ana haihuwan shi ne akan tafarki mai daidaici, sai dai baban shi ne ko maman sa mai da shi ba Yahudi ko ba Nasari. To kaga wannan ita ce asali, ita ce asali. To a taƙaice kenan. Haka ko mutumin da aka haifa a daji bai san wa, bai san komai ba, bai ji labarin musulunci ba, amma fitirarsa tana nuna masa akwai Allah. Wannan ita ce ƙa'ida kawai. Mutumin da yake daji, tun yanzu misali akwai mutanen da suna daji, addinin Kiristanci bai je musu ba, musulunci ma ba su san ma akwai wata ƙasa Najeriya ba, bari ma a rigima da su a kanta. So ba su san akwai wani addini a duniya ba da sunan a zo a yi sallah ko a bautawa Allah. To amma fiɗirarsu tana nuna musu akwai wa. A wannan yanayin rayuwar nasu za su nuna maka cewa akwai Allah, ko da ba a taɓa karantar da su Allah ba, amma sun sani cewa akwai wanda yawa, akwai wanda ya halicce su. Wannan ita ce ka'ida. Haka wannan atheist ɗin da suke zuwa da sunan da'awar babu Allah ma, wannan su daga baya ne ma kawai suka samu wani ilimi na banza. Amma a ce an haife ka baka san komai a duniya ba, ka tashi kawai a matsayinka na mutum, fidirar ka tana yadda ka je ka samu yan ƙauye ka gani wayannan da suke dajin, ka yi musu tambaya cewa ya halicce su. Fidirar su zai nuna musu cewa akwai wanda ya halicce su. Ba za ta nuna musu cewa haka kawai aka suka san ba. Fidirar su za ta gaya maka, za ta gaya musu cewa akwai wanda ya samar da su, ko da ba su san cewa Allah ne da sunan Allah ba, amma zai nuna musu cewa akwai wanda ya kage su. Wannan ita ce ka'idar da Allah ya halicci kowane ɗan adam. Daga baya ne sai ya karkace. Daga baya ne sai wa sai karkace. To sai yake cewa to yayi haka ne la'allahum yarji'un, ai la'alla ahlu Makka, tsammanin ko mutanen garin Makka tunda sun ja da wannan tauhidin, wa ghairuhum da wasu su yarji'una ila dini Ibrahim al-Khalil, ko za su da zuwa ga asalin addinin Annabi Ibrahim kakansu. Saboda ai lokacin da Annabi ya zo ya samu mutanen garin Makka, asali fa ba su san bautan gumaka ba. Asali mushrikan Makka suna bin tafarkin Annabi Ibrahim ne, ma'ana suna yin addini ne akan wa Allah suke bauta ma kan tafarkin Annabi Ibrahim. Mutum ɗaya ne ya zo ya lalata su, shine wani mutum da ake ce mishi Amr bin Luhai. Wannan Amr bin Luhai shine ya fara sassaka gumaka a garin Makka. Yana sassaka gumakan nan kawai shikenan, yayi diabetes tunaninsu daga asalin tafarkin.
To kaji dalilin da yasa Allah ya tashi Annabi Muhammad a garin Makka kenan. Da Amr bin al-Hay ya zo ya raba su, kamar yadda da Annabi Adam ya zo ya haifi aya duk suna kan tauhidi. Da Annabi Adam ya rasu, shedan ya zo ya canza musu tafarki, sai Allah ya tada Annabi Nuhu dalilin su. Kaji dalili, shine farkon manzo. Wannan ma da Annabi Ibrahim ya zo ya bar su akan tafarki madaidaici, tunda duk wayannan Qurayshawan nasabarsa ne. Abin Luhai da ya zo canza musu na duk suka koma bautan gumaka. Ka'abar ma da ake bautan Allah a cikinta suka zuba gumaka a ciki. Gumaka ne wajen 360 a cikin Ka'aban. Kowa banda wa'inda yake gidajensu. To dalilin da yasa Allah sai ta da Annabi Muhammad a garin Makka ya ce litunzira ummal qura, sai ce me wa man haulaha wa tunzira yawmal jam'i la raiba fi. Allah ya ce mun tasar da kai ne domin kai wa'azi wa ummul qura, ita ce garin Makka, wa man haulaha, da duk garin da ke gewayen Makka. Allah ya ce mun tashe ka ne kai musu wa'azi dan su dawo zuwa ga asalin tafarkin su da Allah ya ba su akai. Asalin tafarkin su. To kaga a nan zaka iya fahimta cewa wannan hikimar da yasa kenan Allah yake tada masu wa'azi. Hikima kenan, saboda ai ƙoƙarin, saboda in ba wa'azin mutane za su tafi ne. Shikenan har a wayi gari ba labarin wa addini. Ko masallaci ne aka gina ba a wa'azi a ciki, ya zaka ga masallacin? In ya zama masallaci ko ake yi, zaka zo ka ga masallaci baya rayuwa. Dan daga cikin abin da ke raya masallaci shine a dasa karantarwa a cikin ta. Dama asali ne wannan, shine asalin manufar dama gina masallaci, shine a karantar da mutane waye Allah. To idan ka je duk garin, duk unguwar da zaka je ka tadda masallaci amma ba mutum ɗaya da zai tashi ya wa'azi, zaka je ka tadda masallacin ya mutu. Wala ta mutu. To wannan duka yana daga cikin hikimar da Allah yake tada masu wa'azi. To saboda haka sai yasa yake cewa wannan din an yi haka ne saboda mutanen garin Makka su dawo zuwa ga asalin tafarkin Annabi Ibrahim. Wa qalu, da inda ya ce qul ya ahlul kitabi ta'alu, ya ku ahlul kitab. An ce ahlul kitab ana nufin Yahudu da Nasara. Aka ce ta'alu, ku tawo, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, zuwa ga kalmar da zai hada kanmu. Da haka duk haɗin kan da zai a duniya tsakanin Kirista da Musulmi ba zai hada ba, sai an dawo an hada kai akan kalma ɗaya, shine a ba Allah. Amma in dai za mu haɗa kai to sai wani ya munafunci wani. Kai ƙarya ne, ba za a haɗin kan ba zai yi ba. Eh, na yadda akwai inda za a iya haɗa kai kan wasu mas'aloli da ba su da alaƙa da addini, amma in dai za a haɗin kai ne ta gaba ɗaya, wallahi ba za ta haɗu ba. Dan ba yadda za a haɗu da wanda yake cewa qul huwallahu ahad da wanda yake cewa inna Allaha thalisu salasa, Allah ba za ta haɗu ba. Za ka tafarkin mu daban, nasu daban. Ba wani interfaith da za a zo a cewa an haɗa wani organization ko association dan a zo a tabbatar da wayan manufa ɗaya. Ƙarya ne. Duk wanda zai wannan yana neman abinci ne, kuɗi yake nema kawai, ba wani abu yake ba, business kawai ya mai da abu. Amma ba abin da ya haɗa mai cewa qul huwallahu ahad da mutumin da yake cewa inna la salisu sala, ko inuwa ɗaya ma bai haɗa su ba. Ba abin da ya haɗa mu da su. Da haka addinin su daban, namu daban, tafarkin su daban, namu daban. Ba magami tsakanin wuta da ruwa. Da haka ɗaya dole sai ya kashe ɗaya, dole sai ya kashe, dole sai ɗaya ya yi defeating ɗaya.